Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu. Ana ci gaba da cece kuce, haka zalika ana ci gaba da hayaniya a dandalin TikTok wajen ganin cewa wani babban ƙalubale ya taso wajen ganin cewa ana kama manya-manyan 'yan TikTok ɗin, wanda daga bisanin sakin Murja da kuma Idris Mai Wushirya aka ƙara kai ido ga waɗansu manya-manyan 'yan TikTok ɗin wanda aka ce suna abubuwa waɗanda ba su dace ba. Kuma hakan ya biyo bayan kama Murja da aka yi ne da Idris Mai Wushirya, wanda har ta kai ta kawo ga yanzu an samu nasarar sako su. Wanda a cikin waɗannan mutanen da ake so a kama ya kasance akwai wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Alamin Gfresh, da kuma shi kansa Ado Gwanja, wanda ake cewa shi ma ya kamata ido ya kai kansa wajen ganin cewa shi ma Allah akari da waƙoƙinsa yana amfani da waɗansu irin kalamai ne. Shi dai shi kuma ko da yaushe irin wannan magana ta taso yakan kawo wasu abubuwa waɗanda suke kare shi, haka zalika suka zama mai garkuwa a ko da yaushe. Haka zalika daga ɓangaren mutane su ma sukan ɗan taso da irin nasu batutuwan, duba da cewa shi mutum ne mai masoya, musamman ma kuwa ɓangaren mata. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin menene gaskiya al'amari a dangane da kama Ado Gwanjan da kuma sauran 'yan TikTok ɗin irin su Al'amin Gfresh, ku fara danna mana subscribers. Al'amin Gfresh ya bayyana irin yadda suka sha artabu da hukumar Hisba a kwanakin baya, wanda yake cewa an kawo takarda wajen ganin cewa ana gayyata sa hukumar Hisba, wanda daga bisani kuma bayan ya je ya ga mutane a wannan zuwan nashi da ya ana ta raɗe raɗin cewa shi ma an kama shi ne, wanda kuma hakan ba hakan ba ne. Wanda har daga bisani ya fito ya ƙara da cewa hakika duk wani wanda yake ganin cewa yana da buƙatuwar wajen ganin cewa ya tagayyara ko kuma ya shiga rana, sai dai tashi, amma dai ta Allah in Allah ya ba a haka take ba, wajen ganin cewa shi Allah yakan ba shi kariya a koda yaushe. Sai kuma jarumi Ado Gwanja, shi ma a koda yaushe ake kawo mai irin waɗannan kalubalen wajen ganin cewa za a kama shi. Sai dai jarumin Ado Gwanja a duk lokacin da buƙatuwar kama shi ta taso akan bijiro da wani abun wajen ganin cewa ya daƙile wannan abin da ake ƙoƙarin ganin cewa an ɗora wa Ado Gwanjan laifi ta ƙarfi, wanda masoyan nasa suke ganin haka, wanda waɗansu kuma daga baya-baya suke ganin cewa ai ba haka bane, ya kamata a ce Ado Gwanjan an taka rawar gani wajen cewa an daƙilar da shi wajen ganin abin da yake aikatawa. Sai dai kuma mutane da dama sukan yaban shi akan abin da yake yi din wajen cewa ai yana ɗauko waƙoƙi ne irin na da wajen ganin cewa ya juya su, asali ma ba shi yake waƙoƙin ba, amma shi yanzu yakan zamanantar da su ne. Amma kuma hukuma ko a wancan lokacin ta ja mai kunne akan hakan, da cewa babu buƙatuwar ya ƙara taso da wata waƙa wacce za a ƙara fitowa ana rawar batsa. Amma a ta wannan fuska ne shi ma Idris Mai Wushirya ya fito da batunsa wajen ganin cewa ya ja mutane kunne kan cewa duk wani wanda ya waƙa wacce ake ganin cewa ta batsa ce ko kuma ba ta daidai da shari'ar addinin Musulunci ba, wanda mu nan Kano komai da mutum zai yi a tsaftace ne. To idan dai har mutum ya waƙar da bata daidai da wacce za a zo a taka rawa a TikTok ba, to hakika kada ya taka, duba da cewa idan ya taka shine a cikin masifa, idan kuma bai taka ba zai bai iya mawaƙin ne ya ɗanɗani kudarsa. Kamar yadda ta kasance a wannan karan da aka kama sai Idris Mai Wushirya ɗin, ba su kaɗai aka kama ba, har da mai waƙar a daidai ta nan, wanda kuma shi ma an bayyana cewa ita ce waƙarsa ta farko, wanda kuma Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mai irin wannan kaddara wacce aka kama shi, amma kuma za mu ce ba kaddara ba, tunda an ja mai kunne ne akan ya kiyaye irin abin da zai riƙa yi. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.